Masu sauraro, barkamu da wannan la'asariya da fatan mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. A yau ranar Asabar, 11 ga watan Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanan labarai.
To, Sarfilu, ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun rukunin Wagner na Rasha ne ke riƙe da ikon gabashin garin Donbass na yankin Bakhmut na Ukraine, yayin da dakarun Ukraine din kuma suke riƙe da ikon yammaci. Wani bam da ya fashe ya tarwatsa wata cibiyar al'adu ta mabiya aƙidar Shi'a a lardin Balkh da ke arewacin Afghanistan, inda ya kashe wani jami'in tsaro tare da jikata akalla mutane takwas. Matakin Saudiya na bazata na yunkurin maido da alakarta da Iran ya ƙara wani sabon salo mai sarƙaƙiya a dangantakarta ta diflomasiyya da Isra'ila.
To, kanan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa tsohon gwamnan Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, ya mayar da martani dangane da bayanan da suka biyo bayan ziyarar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kai masa a gida a jiya Juma'a.
Kuma a matsayina ni da shi muna shugabanni, ai ba zai yiwu ba rigima muke yi ta gaba ba, saɓani ne na fahimta a siyasance, a jam'iyyance.
Haka kuma wani rahoto da hukumar UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa a Ghana yara mata 9 cikin 10 ne ba sa zuwa makaranta a duk lokacin da suke fama da jinin al'ada.
During that, I find it difficult in affording sanitary pads.
A duk lokacin da nake jinin al'ada, bana zuwa makaranta sabida iyayena ba su da kuɗin saya mini audugan al'adan.
Haka kuma za a ji cewa kamfanonin aikin, wato jigilar aikin hajji da umara, sun yi kira wa gwamnatin Nijar da ta taimaka maniyatan kamar yadda sauran ƙasashe ke yi. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka wannan sai mun fara da shan labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Dakarun rukunin Wagner na Rasha ne ke riƙe da ikon gabashin garin Donbass na yankin Bakhmut na Ukraine, yayin da dakarun Ukraine din kuma suke riƙe da ikon yammacin garin, a cewar wani rahoton tsaron sirri daga ma'aikatar tsaron Birtaniya. Yayin da dakarun na Ukraine suke harba makamai daga gine-ginen da aka fice daga cikinsu. Rahoton ya ce wannan wato yaƙin ya kasance wato wannan yankin ya kasance wani tarkon mutuwa wanda ke kara haifar da babban ƙalubale ga dakarun na Wagner na ƙoƙarin ci gaba da kai hare-haren su zuwa yammaci. Duk da haka, ma'aikatar tsaron ta ce dakarun na Ukraine da sansanin daga wato da sansanin dagarsu suna fuskantar barazanar yunkurin Rasha na fatattakar sojin Ukraine daga arewaci da kudanci. Moscow ta ce ƙwace Bakhmut wani babban mataki ne ga sojojin Rasha wajen karɓe ikon daukacin yankin Donbass na gabashin Ukraine. An dawo da wutar lantarki a babban birnin Ukraine kwana ɗaya bayan Rasha ta harba wasu jerin makamai a faɗin ƙasar waɗanda suka lalata kayayyaki da cibiyoyin samar da makamashi. Wani bam da ya fashe ya tarwatsa wata cibiyar al'adu ta mabiya aƙidar Shi'a a lardin Balkh da ke arewacin Afghanistan, inda ya kashe wani jami'in tsaro tare da jikata akalla mutane takwas. Wani kakakin 'yan sandan yankin, Muhammad Asif Waziri, ya shaidawa Muryar Amurka cewa bam ɗin ya auna wani biki ne da ake yi na kafafen yaɗa labaran Afghanistan da ke babban birnin lardin Mazar Sharif. Ya ce 'yan jarida biyar da yara uku na daga cikin waɗanda suka sami raunuka. Jami'an yankin da malaman addini na daga cikin baƙin da suka halarci bikin. Abdul Nafi Takor, kakakin ma'aikatar lamuran cikin gida na gwamnatin Afghanistan da ke ƙarƙashin mulkin Taliban a Kabul, ya ce wani bam ne da aka ɗana ya haifar da fashewar. Kawo yanzu kuma ba wanda ya gaggauta ɗaukar alhakin kai harin. Matakin Saudiya na bazata na yunkurin maido da alakarta da Iran ya ƙara wani sabon salo mai sarƙaƙiya a dangantakarta ta diplomasiya da Isra'ila, wadda ke buƙace da ganin an daidaita ta, a cewar masu fashin baki. A jiya Juma'a, Riyadh da Tehran suka ba da sanarwar cewa bayan shekaru 7 da yanke hulɗa, za su sake buɗe ofishin jakadanci a cikin watanni 2, Tare kuma da aiwatar da yarjejeniyoyin haɗin gwiwar tsaro da tattalin arziki da aka rattaba wa hannu sama da shekaru 20 da suka gabata. Yarjejeniyar, wadda China ta shiga tsakanin kullawa, ta janyo kakkausan sukan Isra'ila daga Firayim Minista Benjamin Netanyahu, wanda ya bayyana ƙudurinsa na ƙawance da Saudiyar a zaman wani sashe na ƙawancen yaƙi da Iran a yankin. Shugaban 'yan hamayya na Isra'ila Yair Lapid ya ce hakan na nuni da wata babbar kasawar gwamnatin Isra'ila ɓangaren ƙudurin ƙasashen waje mai hatsari.
To, nan ba da jimawa Murtala zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan, tsohon gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya mayar da martani dangane da bayanan da suka biyo bayan ziyarar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kai masa a gida jiya Juma'a, inda rahotanni ke cewa ba ta rasa nasaba da yunkurin da gwamnatin Kano ke yi na nema wa ɗan takarar jam'iyyar ta APC Nasiru Yusuf Gawuna a zaɓen da ke tafe na makon gobe. Sai dai a hira da wakilin Muryar Amurka a Kano Mahmud Ibrahim Kwari, Sanata Ibrahim Shekarau ya musanta hakan, yana mai ƙarin haske game da dalilin ziyarar.
To, gaskiya abin da ya faru, muna da wani aboki, dan uwa, dan kasuwa ne wanda ake kira Alhaji Sani Dahiru Yakasai SDY. Contractor ne mai yin aikace-aikace, kuma dukkaninmu da muke gwamnoni mun san shi akan haka, kuma yana mu'amala da mu ta mutunci. Sai aka waye gari yau cewa ya rasu. Saboda haka muka tafi aka yi jana'iza sa ƙofar gidan sarki. Ana sallamewa daga sallar jana'iza, sai kamo hannuna muka tafi muna jimamin wannan da irasu wanda ni da shi duk mun san shi. Har muka zo gindin motarsa, sai ce da ni, "Za ka je makabarta ne?" Na ce, "A, zan je." Sai ce, "To, don me ba za ka shigo mota ta mu tafi tare ba?" Muka shiga mota ɗaya. Da aka gama suturar mamaci, gwamna ya ce, "To, zan ƙarasa ladana, ni na ɗauko ka, zan kai ka gida." Na ce, "Na gode." Da muka zo muka shigo cewa don mu zo mu ƙara addu'a. Kuma a matsayina ni da shi muna shugabanni, ai ba zai yiwu ba rigima muke yi ta gaba ba, saɓani ne na fahimta a siyasance, a jam'iyyance. Kuma gurin da muka haɗu ba guri ne na siyasa ba. So gaskiya duk wani raɗe-raɗi da mutane za su faɗa, yau duk inda na haɗu da Ganduje za mu gaisa matsayinmu na shugabanni musulmi. Haka kowane jagora. Tilan ne dama mutane za su ba da fassarori iri-iri.
Excellency, la'akari da matsayin shi ɗan takararsa a gurinka, ana ganin ma kamar shukar ka ce a siyasance, da haka kamar za a iya cewa za ni ce ta tadda muje mu.
To, Gawuna ba zan ce wai baya mami mu'amala tare da shi ba. Shi kansa yana faɗa cewa a ƙarƙashin shugabanci na ya wato fiƙe haƙoransa a siyasa, kuma an zauna lafiya, an tafi da al'amura lafiya lau. Ba wanda zai ƙaryata wannan. Kuma mu kanmu muna alfahari, ba shi kaɗai ba. In ka ɗauki sauran 'yan takarar yanzu, misali ka ɗau Malam Ibrahim Khalil, yau sama da shekara 40 aboki ne, malaminmu ne, muna mu'amala da shi, mun san juna har gobe. Kaga in ma misali za ka ce wani wanda zan ɗauka ne, aga Malam Ibrahim Khalil.
Amma wannan baya nufin, Your Excellency, an rufe ƙofa tun da akwai kwana 8 masu zuwa tattaunawar yiwuwar a tsaya a aiki tare.
Zancen ƙofar tattaunawa a siyasance, ai na ganin wannan kusan babu ita, domin duk da dai a siyasa ba a makara a kowane irin al'amari. So ba mai magana siyasa ba, amma dai ba zan ce ba za a ci gaba da tattaunawa da duk wanda ya nemi tattaunawa da daga ni har shi, har misali Rabi'u Kwankwaso da shauran shugabanni, ba wanda zai zo gidanmu mu rufe masa ƙofa.
Sanata Ibrahim Shekarau kenan a tattaunawar su da Mahmud Ibrahim Kwari a birnin Kano. To, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
An ɗaure wasu tsofaffin mambobin wata ƙungiyar Hong Kong guda uku da suka saba shirya bikin shekara-shekara domin tunawa da waɗanda rikicin ƙasar China ya rutsa da su a dandalin Tiananmen a shekarar 1989 a gidan yari na tsawon watanni 4.5 a yau Asabar, saboda kasa miƙa bayanan ƙungiyar kamar yadda dokar tsaron ƙasar ta Hong Kong ta tanada. Laifin dai yana da hukuncin ɗauri mafi yawa na watanni 6. Chow Hang Tung da kuma Tang Ngok Kwan da Tsui Hon Kong Jagororin rusasshiyar ƙungiyar haɗin kan Hong Kong da ke goyon bayan ƙungiyoyin demokuraɗiyya na ƙasar China an same su ne da laifi a ranar 4 ga watan Maris. Kafin a bayyana hukuncin, Moscow ta ce za mu ci gaba, wato Cho ya ce za mu ci gaba da yin abin da muka saba yi, wato yaƙar ƙarya da gaskiya, rashin mutunci da ɓoye gaskiya, hauka da dalili, kawo rarrabuwar kai. Za mu yaƙi waɗannan zalunci a duk inda muke. Dole ne mu tsayu akan tituna, a cikin kotu, koma daga gidan yari. Mai shari'a Peter Law ya faɗa yayin yanke hukuncin cewa tsaron ƙasa na da matuƙar muhimmanci ga muradun jama'a da kuma ƙasa baki ɗaya. Matasa masu zanga-zanga a Georgia bayan tilastawa majalisar dokokin ƙasar yin watsi da sababbin dokokin da ke janyo cece kuce sun ƙudiri aniyar ci gaba da matsin lamba kan gwamnatin ƙasar, wanda suka yi amanar cewa ita ke nisanta ƙasar daga Turai. Dubban matasa masu zanga-zangar lumana ne suka mamaye babban birnin ƙasar Tbilisi a wannan makon. Da yawa daga cikinsu da suka zanta da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP sun ce sun dage akan cewa suna yi ne don goyon bayan, ba don goyon bayan jam'iyyar da ke ƙasar mai tsananin bangaranci ba ne. Babban dalilin da ya sa suka jajirce wa, wato suka jajirce wa hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan sama, in ji su, shine imani da sanin ya kamata tsohuwar ƙasar Soviet ta kulla alaka da Turai. Zanga-zangar ta barke ne a ranar Talata a lokacin da majalisar dokokin ƙasar ta fara gabatar da wasu dokoki na wakilan ƙasashen waje da suka yi kama da dokokin Rasha da ake amfani da su wajen murkushe kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula. Sakamakon matsin lamba daga masu zanga-zangar, jam'iyyar Dream Party mai mulkin Georgia a hukumance ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin a jiya Juma'a domin farantawa masu zanga-zangar a wajen majalisar dokokin, suna riƙe da alamomin da ke cewa "Mu Turai ne."
Murtala Faruk Sanyin da ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wani rahoton da hukumar UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa a ƙasar Ghana yara mata 9 cikin 10 ne ba sa zuwa makaranta a duk lokacin da suke fama da al'ada sakamakon rashin audugan mata mai inganci. Abin da ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen inganta neman ilimi ga yara mata. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ya aiko mana.
Beatrice Awuni, ɗaliban karamar sakandare ta Nebai Roman Catholic a ƙauyen Afari a jihar Ashanti, ba ta zuwa makaranta a duk lokacin da take fama da matsalan jinin al'ada sakamakon rashin audugan al'ada mai inganci.
Difficulties in my menstruations. During that, I find it difficult in affording sanitary pads.
A duk lokacin da nake jinin al'ada bana zuwa makaranta sabida iyayena ba su da kuɗin saya mini audugan al'adan. In kuma na yi amfani da tsumma ko kuma tsoffin kayana na isa makaranta, sai kawayena su ringa tsokana na. Gaskiya bana jin daɗin zuwa makaranta in na fara jinin al'ada. Wani sa'idin in namiji ma ya tuntube ni da batun so, ina amincewa sabida ya taimake ni na saya audugan al'adan.
You just buy some for me.
Wani rahoton da hukumar UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa a Ghana yara mata 9 cikin 10 ne ba sa zuwa makaranta a duk lokacin da suke fama da jinin al'ada sakamakon rashin audugan mata mai inganci, abin da ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen inganta neman ilimi ga yara mata. Ganin yadda matsalan rashin samun audugar mata ke shafan karatun ɗalibai mata a wannan kauye, Hamdiya Abdullatif, wacce ke tafiyar da wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Ecomi Africa, kana malama a makarantar, ta bullo da hanyar samar da audugar da ake iya sake amfani da ita.
Yaran da nake gwada musu abu yake cikin wannan lokacin ba su zuwa school saboda ba kuɗi a sai pad. In yake wannan lokacin nan sai ba su zuwa school. Wadansu kuma da na tambaye su shi, wadansu kuma na use abubuwan da bai da kyau in yake time da suke menstruation. Sai suna yi ragogi.
Suna yin da shi. Waɗansu kuma ma saboda suna bidan kuɗi su sai nan, maza suka neme su, she su yadda don su samu kuɗi su sai pad. Isa sai ya bari ciki, teenage pregnancy da school dropout ya yi yau. Fabric kawai ne muka yi da shi, ba chemicals ciki, kuma material da muka yi su.